Barka da zuwa tashar tsakar gida. Mansura Isa ta mai da martani ga masu ce mata 'yar maula. Adam A. Zango ya game da sharrin makiya. Idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo muku labarin yadda Mansura Isa ta ce jiki masu zakin Aliko Dangote kan rikicin kasuwancin siga tsakaninsa da Abdulsamad Isyaku Rabi'u mai kamfanin Buwa. Sai dai bayan nan, a jiya Aliko Dangote yake bikin birthday ɗin shi, inda ta sake wallafa hotonsa gami da sake kiran shi da babanta, inda ta rubuta cewa: "Barka da zagayowar ranar haihuwar ka Daddy, mikiya da kanta, Oba One zaki. Allah ya saka gama da duniya lafiya, amin. Jagoran masu taimako na Afirka, shugaban Aliko Dangote Foundation. Ina matuƙar alfahari da kai yallaɓai, babana." Sai dai bayan wallafa wannan hoto da mawancin rubutu da ta yi na kare Dangoten, mabiyanta ke mata martani da kiranta da 'yan maula. Ta ina Dangote ya zama mahaifinta, wanda hakan ya sa ta sake rubuce-rubuce na mayar da martani ga masu yi mata wannan maganganu. Da fara ta fara wallafa wani hoto na taya shi murnar birthday ɗinsa da ta yi a shekarar 2018, inda ta ƙara da rubuta cewa: "Wannan wallafa da ne a shekarar 2018, ku duba ku gani, a cikin sama na kira Dangote da mahaifina. Ba zan taɓa rena shi ba, domin 'yarsa Halima Dangote uwar ɗaki na ce, tana matuƙar karrama ni, tana kuma taimakawa sana'ata da kuma gidauniyata, har ma da ahadina. Tana kula da ni, har lokacin da 'ya'yana ba su da lafiya ta kasance tare da ni, har ta yunƙurin ta kai su ƙasar waje, ta jajirce a kaina. Kowane watan azumi ƙunshi na na daban ne wanda kuna gani a shafina na Instagram. Saboda haka menene matsalar ku? Menene damuwar ku? Ina ruwan ku? Menene ciwon kanku? Annabi ya ce ka faɗa alheri ko ka yi shiru, kuma an ce mai koyi da shi. In na ce Dangote ne ya haife ni, zagin ku ne? Ubanku ne na ce ubana? Ko yaya? Saboda ina matuƙar so na fahimce ku, me yasa kuke kuka, me yasa kuke baƙin ciki? Na hana ku kiran shi uba ne? Me yasa? Me yasa? Me yasa? Shin na cire wani abu a jikinku ne? Kiran Dangote baba, na fita daga addini ne? Haba ƴan uwa musulmai, me ya zafi? Me yasa ba mu kyautata wa kanmu da ƴan uwan musulmai?" Bayan nan ta ƙara wallafa hoton wani mutum gami da rubuta cewa: "Wannan mutumin ina kiran shi babana, ina son shi sosai saboda shi ma yana kyautata min. Saboda shi mutum ne na gari. Kowa a birnin Kebbi yana kiransa da baban Mansura, saboda yadda nake girmama shi da mutunta shi, shi ma kuma yana kira na diyata. Ba wani wanda ya taɓa zagi na ina kiran talaka ubana, ba ni da hankali ko wani abu. Ni bai rabiya ce ta asali. Abin da aka koya mana shine duk sanda zaki wani gaba da ke magana, ko ki kira shi dan uwa, ko ki kira shi yar uwa, ko kuma ki kira shi da baba ko baba. Wannan shine yadda aka tarbiyantar da ni. Ka je ka tambaya a game da ni. Wanda nake siyan kayan miya a hannun shi a kasuwa babana nake kiran shi, domin abin da aka koya min kenan. A Hausa Film Industry ban taɓa kiran na ƙasa da ni da sunansa ba, sai dai na ce uncle, yaya, aunty ko mama. Abin da na fahimta shine ku uwarku ko ubanku sun hane ku da kiran duk wanda ya girme ku da ladabi, amma ni abin da aka koya min kenan, kuma ina jin daɗin yin hakan, kuma saboda ku ba zan daina ba. Ku zage ni, ku kira ni da duk sunan da kuka dama, ku ce komai a kaina, ku ce duk abin da za ku iya cewa. Zan ci gaba da kiran mutane cikin girmamawa da kuma soyayya. Duk wanda ya zage ni ko ya ci zarafi na saboda na girmama wani, ya Allah ka yi mana hisabi da su. Ya Allah ban yafe musu ba, ya Allah ka saka min. Saboda ban hana ku ba, ban zage ku ba. Na fahimci in kana nan, yaran da ba su gama mallaka hankalinsu ba za su yi comment ɗin banza. Amma magidanci mai 'ya'ya ya fito na zagin wata a page ɗinta, abin ya bani mamaki." Ta ƙara wallafa hoton Mama da su gami da rubuta cewa: "Tunda nake kiran Saratu da sa mama, ba wanda ko wacce ta taɓa magana akan cewa me yasa nake kiranta mama, ko talaka ce ko maula ce ko dan bata da kuɗi. To ku yau kanku hisabi, domin kun yi tunanin dan kuɗin wani shi yasa nake kiransa da girmamawa. Allah ubangijin da yi ne yayi ku, sai ya yi mana hisabi a ranar gobe kiyama. Wallahi wallahi ni Mansura Isa ban yafe muku ba dukan ku wallahi. To ashe kun karyata addinin musulunci kenan da ya ce al-muslimu aku muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Yanzu in nace Dangote dan uwana ne sai ku ce ƙarya ne? Ai ba bai rabe ba ne. Ina kuka bar abin da addini ya ce? Allah ya shirya mu baki ɗaya, amin." A nan kuma Adam A. Zango ne ya haɗu da sharin makiya, inda ake neman salwatar masa da shafinsa na Instagram wanda ke da mabiya sama da miliyan 1.600. Wanda kowa ya san tasirin shafukan sada zumunta ga jarumai da mawaka, wanda ya zama tamkar wata babbar hanya da tafi saurin isar da sako ga mabiyansu. Jarumin ya waye gari ya ga bashi da damar shiga shafin nasa, kuma duk wanda ya nemi shafin zai ga babu wani abu da ya wallafa.
Wanda hakan na nuni da ko dai masu sata shafin ne suka yi nasarar sace shafin nasa, ko kuma makiya ne suka kai karasa dandalin da nufin masu dandalin su rufe shafinsa, abin da ake kira da report a turanci. Sai dai jarumin ya fito ya yi bayani kan shirin da za a ji da kuma yadda shi ma yake ta ƙoƙarin shawo kan matsalar. Da fatan Allah ya kawo mafita da gaggawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa da abokan arziki. Mutane, ‘yan uwa da masoya, wasu suna min text akan ko na yi blocking ɗinsu ne on Instagram, ko na yi unfollowing ɗinsu ne, ko ya ne dai. So ina son kowa ya kwantar da hankalinsa. Ni ma yanzu bana iya shiga account ɗina. Ina tsammanin ko hacking ake so a yi, ko kuma dai maybe wani abin ne daga su Instagram ɗin yasa suka fita suka yi login ɗina out, ban sani ba. But amma dai mun yi abin da za mu yi. Maybe daga nan zuwa 24 hours, insha Allah, zan iya login into my account again. Amma idan account ɗin bai dawo ba, to zan buɗe wani kuma zan sanar da al'umma cewa ga sabon account ɗina. In kuma sun dawo min da shi, to kowa dai zai sani insha Allah. Da haka babu wanda ne blocking, babu wanda ne unfollowing. Kwantar da hankalinku insha Allah.